ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan dangin yabo da godiya sun tafi daga Allah mahalicci mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a yau yammaci na ranar Alhamis, wanda yake 23 ga wannan wata, ma'ana watan Zulhijja, wata na 12, wata na ƙarshe, hijira na da shekara 1446, wanda ya dace da 19 ga watan 6, shekara 2025 miladiya. Mun haɗu ne don cigaba da karatu ma wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad, wanda Sheikh Muhammad bin Ismail Bukhari rahimahullah ya wallafa, wanda wannan karatu na gudana na wannan masallaci mai albarka, Masjid Adam na hanyar Kara, wanda tana gudana ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin dawa, ƙarƙashin kulawar majalisar malamai ta Lafiya Local Government, a nan cikin garin Lafiya, hedkwatar jihar Nasarawa, Najeriya, wanda wannan shine fefenmu na 59 a wannan littafi. Mun kuma karkare ƙarshen babi ta 102 a wannan littafi mai albarka. Yau za mu tashi a farkon babi na 103. Malam ke cewa: babun idza nasaha al-abdu li sayyidi. Babi kenan wanda ya zo ya muna bayani ina makoman bawan da ya wa ubangidansa nasiha. Wannan shine abin da babin zai karanta da mu. Ya matsayin bawa din? Bawa ne, sannan ya yi wa'azi wa ubangidansa, ko ya yi nasiha wa ubangidansa, ya matsayin wannan wa'azi? Sannan shi wannan bawan da ya wannan nasiha wa ubangidansa, ya matsayinsa a musulunci? Wata matsaya musulunci ke kallon sa a kai? Wannan shine babin da muke kai a yau, za mu tashi a kai. Za mu farawa a hadisin farko a wannan babi, shine jeren namban hadisi ta 202, inda Malik ke cewa: حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد إذا نصح لسيده وأحسن عبادة ربه له أجره مرتين. Wannan hadisi an samo sa ne daga Abdullahi bin Amr bin As. Allah ya kara yadda gare shi, yana cewa lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce: Innal abda, lallai shi bawa, idza nasaha li sayyidihi, idan yayi nasiha wa ubangidansa, wa ahsana ibadata rabbih, ya kuma kyautata ibadan ubangijinsa, lahu ajruhu marratayn, yana da lada ninki biyu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi, darussan da za mu tsinka a ƙarƙashin wannan hadisi na farko shine halacci ko shar'anci musulunci ke nuna cewa lalai nasiha yana gudana ne ƙarƙashin ‘yan uwa, kamar wata haƙƙi ce ta musamman wanda mutum zai sauke a kansa dangane da ‘yan uwansa, shine jan hankalinsu akan wani abin da yake ganin idan ya faɗa zai amfane su ko da bayan mutuwarsa, ko kuma ga wani jan hankalin zai ja hankalinsa na wani hatsarin da ke fuskanto shi da ya kauce masa, wanda hakan zai ja masa amfani mai yawa idan ya kauce. Bi ma'ana yiwuwan yin nasiha tsakankaninmu. Ina fata muna fahimta. Wanda wannan na nuna cewa a ƙarƙashin wannan nasihan kuma ba lalai ba ne ya kasance daga wurin babba zuwa ƙarami. A'a, hadisin na nuna mana cewa wannan nasiha da ya kamata ya gudana a tsakaninmu musulmai yakan iya zo daga kowane ɓangare, yakan iya zuwa daga babba zuwa ƙarami, sa'annan yakan iya zuwa daga ƙarami zuwa babba. Domin kaga nan ƙarshen kaskanci kenan mutum ya zama bawa, sa'annan ƙarshen shugabanci kenan ko daraja shine ka zama ubangidan bawa. Amma tare da haka dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya wa ubangidansa nasiha, wannan nuna cewa shi kenan abu ne wanda yake marufiya bawa ya wa ubangidansa nasiha, kamar inda yake abu ne da take marufiya ɗa ya wa ubansa nasiha, mata ta wa mijinta nasiha. Na dan fahimci wannan, ƙani ko ƙanwa su wa yayyinsu nasiha, talaka ko wanda ake shugabanta ya wa shugaba nasiha. Wannan abin da musulunci ke nuna ke, wannan abin da hadisi ke nuna mana kenan. Ƙarshen mu'amala na ƙololuwa sama da kuma kaskanci a ƙasa shine bawa da ubangida. Ya fi mu'amalar shugaba da kuma wanda ake shugabanta ƙarfi da girma. Amma tare da haka manzo Allah ya nuna cewa bawa ma yakan wa nasiha wa ubangidansa, wanda yake abin da yasa ya zamo haka, ita nasiha ba ta da ɓangare, shine da ka koma hadisin da ya tabbata ga Abu Huraira, hadisin Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haqqul muslimi 'alal muslimi sittan. Yace haƙƙin musulmi mutum ɗaya, kowane mutum ɗaya na daga musulminmu yana da haƙƙi a wurinka haƙƙoƙi guda shida da ya kamata ka bashi, in ya buƙata ka bashi, ka bashi. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, hadisin Muslim. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙi na farko shine iza laqitahu falyusallim alayhi. Idan ka haɗu da ɗan uwanka, haƙƙinsa ne ka mishi sallama, haƙƙinsa ne. In baka yi ba yanzu ka tauye wani haƙƙin ɗan uwanka a kanka. Wanda ya ce haƙƙinsa ne ka mishi sallama, ce assalamu alaikum. Ai iza laqita huna bi ma'ana iza marra bi, idan ka zo wuce a kansa. Dama mai tafiya shi ke wanda yake zaune sallama. Ba za ce to haƙƙinsa ne iza laqitahu, idan ka lura shi fa sallim alaihi, ka miji sallama. Wa iza da'aka fa ajibu, in ya kiraye ka, in ma ka zo ka yi walima, ina gayyatar ka walima, in ma ka zo ina da magana da kai, in ma ka zo bisa ga wasu buƙata da ya faɗa ma ko bai faɗa ma ba, amma yana buƙatar zuwan ka gare shi, wanda da ce fa ajibu, ka amsa mashi wannan kira. Sai na uku shine mahallin shahid na malam wanda ke cewa wai lastansahu fansahala, idan ya buƙaci ka mishi nasiha to ka mishi nasiha. Wani don Allah ba ni shawara kan al'amari kaza, ga wani kaza ina fuskanto ni, ga abin da nake tsammanin yiwuwarsa, ga abin da nake kwaɗayin samunsa, amma ga matakin da na ɗauka, mai shawararka? Wannan dole ne ka bashi wannan shawara, dole ne. Domin manzo Allah ya kira shi da sunan mai haƙƙi.
Haƙƙi kuwa shine abin da yake wajibi ne ka sauke. In ya buƙaci ka mishi nasiha, wajibi ne ka mishi nasiha ne wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huɗu ya ce wa idza atasha fa hamidallah falyushammit. In ya tishawa sannan ya ce alhamdulillah kaji, sai ka gaishe shi yarhamukallah. Wannan haƙƙinsa ne kamar wannan. Matukan kaji atishawansa kuma kaji alhamdulillahinsa, to dole ne ka ce mishi yarhamukallah. Shine na huɗu. Na biyar ya ce wa iza marida, in yana rashin lafiya fa uduhu, je ka gaishe shi. Wannan haƙƙinsa ne, maƙocinka ne, abokin zamanka ne a anguwa, abokin zamanka ne a shago, abokin sallarka ne a masallaci guda, ka samu labari bai da lafiya, haƙƙinsa ne ka je ka gaida shi. Sa'an nan na shida ya ce fa'iza ma da shi na ƙarshe, wai za ka mashi na ƙarshe kenan, idan ya mutu fattabi'ahu, to ka mishi rakiya, yi wa gawa rakiya ji a binne shi. Haƙƙinsa ne. Almahir shayi na manan fa'iza stansahu fansahala, in ya buƙaci ka mishi nasiha, wajibi ne ka mishi nasiha. Shi yasa sai nasiha sai ta kasance ba ta da ɓangare, takan iya zuwa ko ta wani gefe. Duk wanda ke buƙatar nasiha, to wajibin na kusa da shi ne ya mishi mai wajibi ne mishi nasiha. To a ƙarƙashin wannan ne sai kasance ga ubangida yana buƙatar nasiha akan wata mu'amalarsa ko akan wata halinsa ko akan inda yake mu'amalantar bayinsa, bayin sun fahimci kuskure, to wajibinsa ne su mishi mai nasiha. Ina ba zan fahimci wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ke nuna mana kan wannan wajibcin yi wa dan uwanka nasiha idan yana buƙatar nasiha. Ina ba ta muna fahimta. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙara ƙarfafan wannan matsalar, sai ya ja hankalin bawa ɗin da wata bishara mai daɗi. Sai ce to wannan bawa ɗin bayan wannan wa ahsana ibadata rabbi, bayan yayi wannan kamar ya sauke haƙƙin ɓangaren ubangidansa kenan, ya rige haƙƙin wa mahaliccinsa Ubangiji, sai ya kyautata ibadan ubangijinsa. Tare da sauke haƙƙin ubangidansa, bai manta haƙƙin ubangijinsa ba Allah subhanahu wataala. Yana ƙoƙarin kyautata ibada zuwa ga Allah subhanahu wataala, yana ƙoƙarin bibiyan shiriyan manzon Allah da bin umarnin Allah da kaucewa hane-hanen da Ubangiji ya yi a kansa. Yayin da bawa ya samu wayannan abubuwa guda biyu, manzon Allah ya ce lahu ajru marratai, wannan bawa yana da lada guda biyu ne. In an je kiyama kowa na bashi ladan bautansa na Allah da yake wa Allah ibada, shi kuma za a bashi ladan bautan Allah, sa'annan a bashi ladan me? Ladan biyayya ko nasihan da yawa ubangidansa da ya sauke nauyinsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wannan shine haƙƙin bawa ko haƙƙin ubangida kan wa? Kan bawa. A ƙarƙashin wannan, duk da cewa hadisin ya kama bawa da ubangida, wannan ba shi yake nunawa cewa kowane bawa yakan yi wa kowane ubangidansa nasiha, a'a, ya danganci tsarin zamantakewansu da ubangida ne. Ina zan fahimci wannan. Musulunci wannan sananne ne a musulunci, abu doka na iya gudana ce abu kaza kaza ne, amma zai ka ga wani wurin an sami aikata kazan a irin wannan wurin kuma bai dace ba, abin da zai janyo wa sai shirme da damuwa da rashin fahimtar juna. To wannan ubangidan baya sakewa bawan, bai buɗe wa bawan kofan tattaunawa ba, balle samu damar mishi nasiha. To wanda ya kama yayin bawan zai yi, kuma gashi na buƙatar nasiha, inda wa'anda bawan kan iya musu magana, su kuma abokanan maganan ubangidan ne su sai ma ubangidan nasiha ta hanyar me? Ta hanyar yi wa wayancan nasiha. Kamar yadda iyaye ma iri-iri, Akwai uban da kan hira da 'ya'yansa, yaron zai ya samu dama ya ce baba abu kaza bai dace ba. Akwai uban da bai ba ɗansa wannan daman ba. To a wannan irin wannan uban wanda bai ba ɗansa irin wannan daman ba, to kuskure ne kuma ɗan ya nace ce sai ya ma uban nasiha. Wannan kuskure. Dole ake fahimtar wannan, ake lura da irin wannan tsarin siyasan zamantakewa. Yayin da mahaifinka irin wayannan mahaifan ne wanda ba sa buɗe wa ‘ya'ya ƙofa da za su samu daman tattaunawa, to ya dace yana da abokanai, ƙila yana da yayyi, ƙila yana da ƙanne wanda su ne abokanan maganarsa, sai ka kai magana ta wurinsu. In ma su su mishi magana ba tare da ya san cewa kai ka kawo ƙararsa ba tare da ya san cewa kai ka kawo magana ba. In ka yi wannan, ko shakka babu ka sauke nauyin kayan nasiha. A'a, shugabanka ne, oga ne a shago, uban gidanka ne a shago, duk irin wannan ɗaya ne. A'a, kai karan mota ne, shine direba, duk iri ɗaya ne. Almuhim ne mu sani haƙƙin ɗan uwa ne musulmi, idan yana buƙatar nasiha to wajibi ne mishi nasiha. Zaka ƙara yadda da ne idan ka koma suratul A'raf da Allah ke mana bayani akan mutanen da hana su ranar Asabar. Sai su rabu kashi uku, wasu sun ƙi hannuwa daga abin da aka hana su da yin su. Kashi na biyu suna jan hankalin suna musu wa'azi cewa kar su dinga yin wannan abu, ba tare ba ne an zo aka musu wa'azi cewa annabi su ya ce Allah ya haramta musu yin su ranar Asabar. Kashi na uku ce ƙyale su, dan me kuke wa mutanen da Allah ya gurbuta halaka akan su yin wa'azi ba tare aka muna wa'azi tare ba, ƙyale su. Allah ya ce da masifa mu san zo dan ce an jainan lazina na hanu an su, sai muka tsiratar da wanda suke hani dangane da wannan barna. Ina wanda suka yi su an dirƙaƙe su, ina wanda sun ce kara musu wa'azi ba yi maganar su ba, maganar su. Iyaka azaba ne ta zo, wa aka tsiratar? Iyakan wanda suke yi wa'azi na aka tsiratar, wanda ba su yi wa'azi ba ba su ba. Shi yasa wasu malamai sun ce an hada da su azaba, an hada da masu sun da wanda sun ce kara yi wa'azin tare aka hada musu azaba. In ba haka ba, ayan mutane kashi uku ne, sai an tsira da kashi ɗaya, to kashi biyu na suke? Ba azaba ta kan musu ba kenan. Manzon sallallahu alaihi wasallam, malaman tafsirai suna kawo hadisi irin hadisi a ƙarƙashin irin wannan ayan, shine hadisi da manzon sallallahu alaihi wasallam yake faɗa dangane da me mahayan jirgin ruwa wanda suke tafiya a kan teku, ga gidan sama ga gidan ƙasa. Don haka yan gidan ƙasa wanda suke ƙarƙashin ƙasan menene jirgin ruwa, wanda za su sha ruwa sai sun yi matakala sun hauro kafin su sami yan gidan sama ko su ɗibo ruwa in za su so su yi amfani da ruwa kawai. Shi kenan gidan ƙasan ce to mun gaji muna damu, ba sai mun dinga dame ku ku ɗibo mana ruwa ba, in muna buƙatar ruwa kawai a ƙarƙashin ƙasa za mu ɓalla allon jirgi ɗaya mu dinga ɗiban ruwa. Manzo Allah ya ce idan yan mutan gidan sama sun ƙyale su, ta wannan laluran ku ne, sun ƙyale su ba su hane su daga wannan kudirin su ba, me zai faru idan suna buƙatar wasu balla allon jirgin ruwa, allon jirgin ruwa ɗaya, me zai faru? Za su halaka gaba ɗaya. Ya ce shi ne sakamakon rashin nasiha da jan hankali ga wanda ke buƙatar nasiha, ga wanda ke da gefen da ya dace ya nasiha ya yi. Idan halaka ta zo da shi ake haɗawa. Kaga wannan hadisi na manzo Allah ka yana ƙara gaskata maka cewa wayanda sun ce kada a kwabe su nan suna cikin me? Suna cikin azaba. Duka wannan abin da ke nunawa yan uwa musulmai shine wajibci da haƙƙin dan uwa akan dan uwa in abin da ya shafi mai nasiha. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi maganar sa da cewa wannan bawa yana da lada biyu, ladan sauke nauyin ubangidansa da ladan sauke nauyin haƙƙin mahaliccinsa shine Allah. Na'am. Sai hadisi na gaba, hadisi na 203. Malam ya da sana Muhammad bin Sallam qal akhbarna Muqaribi قال حدثنا صالح بن حي قال قال رجل لعامر الشعبي: يا أبا عمير، إنا نتحدث عندنا أن رجلا إذا أعتق أم ولده ثم تزوجها كان كالراكب بدنته. فقال عامر: حدثني أبو بردة عن أبيه قال: قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لهم أجران: رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم فله أجران، والعبد مملوك إذا أدى حق الله وحق مواليه، ورجل كان عنده أمة يدعوها فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها فله أجران. قال عامر: أعطيناكها بغير شيء، وقد كان يركب فيما دونها إلى المدينة. نعم. Wannan hadisi an karbo sa ne daga Amir bin Sha'bi. Amir bin Sha'bi shine ya sami Abdullahi bin Amr bin As, ya ce da shi: ya Aba Umayr, inna natahaddasu indana, lalle mu ɗazun muna ɗebe wa junanmu kewan hira, muna yin hira, hira sai ya kau mu zuwa ga wata matsala, muna son ka ware mana. Abin da muke faɗa hirar mu, wasu muna faɗa anna rajulan, lalle wani shi mutum, idza a'taka ummu waladihi, idan yana da baiwa mace wanda take ummu waladihi. Ummu waladihi shine baiwan mutum da yake sadaka da ita, bi ma'ana yake jima'i da ita har ta aihu a halin tana baiwarsa. Tana aihu ta zama ummu walada. Yanzu ba daman ya sayar da ita ba, ko ya barta ne a baiwa ko ya yanta ta ne kawai. Amma batun magana ya sayar da ita bai taso kuma ba, tunda ya yi jima'i da ita har ta haife mishi ɗa ko ƴa, shikenan ta tsira daga sayarwa. Ina fatan fahimci wannan. To shine yake cewa shi Amir bin Amir Sha'bi yake cewa, Aba Umair yake cewa muna yin hira sai mu ce idan mutum ummu waladinsa sai ya yantar da ita, thumma tazawwajaha, sa'an ya aure ta, ya mai da ita ya kuma ya aure ta, kana karraqib badanatahu. Wasu musulunci ai mutum ne kamar mutum ne wanda ya haura kuma sa. Ka yantar da baiwa umma waladaka sa'an ka aure ta, kamar mutum ne wanda ya aure ya au domin raƙumarsa, ko mai doki ya hau dokinsa, ko mai jaki ya hau jakinsa. Bi ma'ana kawai kaman ba wani abin da ya yi, kaman yadda kaman bai yiwu ba. Ina zan fahimci wannan, kaman ya yi, kamar ya ma Allah wa joro ne, in ya yadda ta ne da gaske ya batta ba zai ta aure wani, ya kuma shi ya aure ta, kaman dai kurum ya ki sakin bautan ta kenan a hannunsa. Ina ba zan fahimci wannan. Don haka wasu mu sai suna ta fannin wannan bayani, yaya matsayin wannan bayani? Na faqala Amir, Amir sai ya ce, haddathani Abu Burda ana abi qal qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace Abi Burda ya mana hadisi, shi ma Abi Burda babansa ne ya mishi hadisi. Ana abi daga babansa, kala babansa ya ce masa, qala lahum Rasulullah. Shi Abi Burda tabi'i ne, babansa ne sahabi. Ina zan fahimci wannan. Don haka da yayi rawaito sai ce babana sahabi ya ce mani manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce da su wata rana, talatatun, wasu mutane guda uku, lahum ajran, su ranar tashin alkiyama ana ba kowa ladan ibadarsa ƙwaya ɗaya ɗaya, bi ma'ana duk abin da za a baka ƙarƙashin ibadan Allah ne, amma su idan sun zo za a ba su lada ninki biyu ne, Ba jiha ɗaya ba, su za ba su jiha biyu ne, fiska biyu za ba su lada. Amma kashin mutane uku ne masu wannan samun garabasan samun lada kashi uku ko kashi. Shi ne na farko, ga mutum na farko, rajulun min ahlil kitab, ya ce mutum ne in ma ba yahude ko kirista, amana bi nabiyhi, yayi imani da annabinsa. Kamar ka ce kirista ne imani da annabi Isa, ko ba yahude ne imani da Annabi Musa ko Uzairu. Sa'an nan suna cikin imani da annabinsu, sa'an nan manzon Allah sai ya zo da addini, sai ya bar annabinsu wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya yi imani da manzon Allah. Manzon Allah ya ce to wannan mutumin falahu ajran, yana da lada guda biyu. Yana da ladan addinin Kirista da ya bauta wa Allah ta hanyar annabi Isa, sa'an yana da ladan addinin Musulunci da ya bauta wa Allah ta hanyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Wal abdu mamluk, da bawan da aka mallake shi, ma'ana bawa kenan. Iza adda haqqan lahi, idan ya sauke haƙƙin Allah kansa na bauta, wa haqqa mawalihi, ya kuma sauke haƙƙin ubangidansa, shi ma yana da lada ninki biyu, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ladan sauke nauyin Allah akwai ladansa na bautawa Allah matsayin shi na bawan Allah. Lada na sauke haƙƙin ubangidansa matsayin shi na bawan da an mallakar da shi a ƙarƙashin wani kuma ya ƙoƙarin sauke haƙƙin wannan, zai samu lada ninki. Wa rajulun kana indahu amatan ko amatun, ya ce da mutumin da yana da baiwa mace, ya da'uha, yayi jima'i da ita, in ma ta haihu ko bata haihu ba, fa addabaha, sa'an nan ya tarbiyyar da ya ladabtar da ita, fa ahsana ta'dibaha, ya kuma kyautata ladabtar da ita da yayi, wa allamaha, ya ilmantar da ta ilimin addini da sanin haƙoƙin ubangijinta, fa ahsana ta'limaha, ya kuma kyautata ilimin da ya bata na addini da ilimi na rayuwa da zamantakewa, thumma ataqaha, sa'an nan sai yanta ta, fatazawwajaha, sa'an nan ya aure ta, falahu ajran, shi mai da ladan niki. Ladan farko shine ya yare na baiwa, na zan fahimci wannan, ya rene ta, ya tarbiyyantar da ita, ya ilmantar da ita, ya yi komai akan wannan har ya yanta ta. Kaga wannan lada ninki da yake. Sa'annan ninki na biyu, sannan kuma sai ya sake aure ta, ta koma kaman ya matansa, ba bambanci, matsayin su ɗaya da matarsa. Wanda da can ta fi ƙarfin baiwa amma bata kai ya ba a matsayin mu walada. Amma yanzu ta zama cikakken ƴa kuma cikakken matarsa mai ƴancin da idan ya mutu za ta gaje dukiyarsa. Da haka yana da yankin lada biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Amir, Amir sai ya ce a ɗaina ka habi gairi shayi, mun baka ita ne ba tare da wani abu ba, wa kad kana yarkabu fi ma duna ila Madina, hakika yana hawa abin hawan da bai kai wanda bai zuwa Madina. To imma wannan jimla na ƙarshe, imma ya kasance mudraj ne, ko kuma ya kasance wata jimla ce daban ba ta da alaka da ainihin karatu na menene hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke so mu ji dai suna abubuwan nan guda uku, kashin mutanen nan guda uku. Ina wajen fahimci wannan. To darasin za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi a gurguje shine, abu na farko shine